Akan biyo da wa'azin goron sallah wanda akan gayyato maluma da kuma makusanta da ɗaliban makaranta domin a yi musharaka cikin wannan aiki na ibada. Allah saka kowa da alkhairi. Kamar da malam ya fara faɗi, daga ciki akwai babban malami Modibbo Gusau, a Malam Aminu Aliyu Gusau, muna masa barka da zuwa. Akwai Alƙali Sanusi Magami, muna masa barka da zuwa. Akwai Malam Ɗayyab, muna masa barka da zuwa. Akwai mai girma Famsec a ofishin head of service, a Honorable Lawal Hussein, shi ma muna masa barka da zuwa. Akwai su Malam Bashir da su Malam Mahmuda da sauran dukkan malamai da mai anguwa, dukkanin su muna nan tare da su. Allah sa da alkhairi. To, da wannan zan ba da abun magana ga mai girma Modibbo Gusau, mashahurin malami kuma shugaban Majalisar Islam kuma mataimakin shugaba na ƙasa, wanda zai gabatar da nasiharsa a wannan lokaci.
أريد الإسلام والصلاة وتوفيقي إلى بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, kamar yadda aka ce wannan goron sallah ne, muna za mu yi amfani da wannan dama domin taya dukkan junan mu baki ɗaya barka da shan ruwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara maimaita mana watan Ramadan. Sannan kuma muna addu'a ga Malam Yakubu Bauchi, shugaban wannan cibiya wadda muka haɗu a ƙarƙashinta saboda irin wannan ƙoƙari wanda ake gabatarwa a koyaushe domin wato tau'iya, shine wayar da kan musulmi game da abubuwan da suka shafi addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ka saka mashi da alkhairi. Wannan cibiya Allah ka ƙara bunƙasa ta. Allah madaukakin sarki ka ba da ladan duka wannan juhudi wanda ake yi domin ɗaukaka addinin musulunci. Rahmatuka arhamar rahimin ya rabbal alamin. To, alhamdulillah, maganar azumi dai, kamar yadda mafi yawa a wuraren goron sallah akan mai da muhimmanci ƙwarai da gaske game da maganar darasin takawa, wanda shi ne Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الله أكبر.
معدودات.
الله أكبر.
To, saboda wannan aya ya zama cewa mafi yawa malamai idan suna bayani sukan ce Ramadan ko kuma azumi wato makaranta ce ta takawa, makaranta ce ta samun takawa. To, hakikanin magana shine wato shi Ramadan ba shi ne kawai makarantar samun takawa ba. Wato ita takawa dukkan wani aiki na ainihin wato biyan umarnin Allah, duk wani aiki na da'a, to makaranta ce ta takawa. Idan muka duba za mu ga wasu jerin gwanon ayoyi a cikin suratul Baqara wanda Allah madaukakin sarki ya yi ta maimaita wannan, kuma ita kanta wannan aya da muka karanta shi ƙarƙashin wannan jerin gwanon rubu'in na wannan ayoyin ne ta zo, inda Allah madaukakin sarki yake fara da cewa laysa albirra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Idan muka diba za mu ga jerin gwanon ayyuka masu yawa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saka a cikin wannan aya, wanda suke wato duka daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗanda suka tsaye da waɗannan wato ayyuka, waɗanda suka sifantu da waɗannan ayyuka, to su ne masu takawa. Wato bayan kaga kenan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kowane aiki ɗa'a, to natijar shi ita ce takawa. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki ci gaba da bayan wannan aya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ƙara dai ci gaba da bayani akan ayyuka daban-daban da kuma samara ɗinsu. Shine daga ƙarshe me suke haifarwa shine takawa. Allah Maɗaukakin Sarki ce kutiba alaikumul qisasu.
كتب عليكم القصاص. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allahu Akbar.
Kun ga kenan ita ma wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wato tsaye da kisasi shi kan shi samara ɗin shi, wato natijar shi shine wato tabbatar da takawa. Sannan kuma haka aya ma mai bi mata ita ma haka ta zo da magana takawa ne. Na'am.
فمن بدله.
Kutiba lakum idha hadara.
نعم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
To kaga kenan ita ma magana wasiya, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa wato tana haifar da takawa. Kaga wannan ita ce aya mai bin wancan. To bayan wannan kuma sai Allah ya magana ayoyin azumi su ma ko kaga aka kawo magana ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, wanda aka kare da magana takawa. To duk aka yi dogon bayani game da azumi, sai kuma aka sake rufe magana azumin gaba ɗaya da magana takawa ko? Na'am.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين
Ya ci gaba aya ƙasa da ita, ya ce yas'alunaka anil ahillati.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ga cikin wannan aya Allah mai ƙasar ya ce a wato ai albirru, abin da yake aiki mai kyau, aiki na nagarta, da'a Allah, shine manittaka, wanda kawai ya yi a wato ya samu takawa, to shine wanda kawai ya zama cewa aiki shi mai kyau ya tabbata. Don haka Allah mai sarki ya ce wato buyuta min abwabiha wattaqullah, kuma ji tsoron Allah. Ga da yake mu da Hausa dai abin da ake masa takawa kenan, tsoron Allah. Wato a taƙaice wannan kaga an jero ayoyi ayoyi wanda suke nuna ayyuka daban-daban, wanda suke dukkan ayyukan nan suna nuna cewa daga ƙarshen su suna samar da takawa. Wato ma'ana dai ayyuka masu kyau, ibada, da'a gaba ɗaya, to samar ɗinta shine ta samar da takawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya magana ta baki ɗaya cewa duk ibada, bauta Allah gaba ɗaya, to dai abin da take haifarwa shine takawa. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kaga a nan Allah madaukakin sarki ya ce wato ya ku mutane, ku ainihin bauta ma Allah, ku kaɗaita Allah da bauta. Wato allazi khalaqakum wallazina min qablikum, wanda ya halicce ku kuma ya halicce ba wanda suka zo gabanin ku, la'allakum tattaqun, saboda ku sami takawa. Wato kenan duk wata ibada, duk wani aikin da wanda bai samar da takawa ba, to a taƙaice dai wato bai biya buƙatar shi ba wannan. Wato kenan kaga shi aikin ibada yana da fuska biyu. Akwai fuska ta zahiri, akwai fuska ta baɗi. Fuska ta zahiri ta ibada shine a ga kayan ibada ka cika sharuɗanta, abin da malaman fiqh za su ce farillai da sunnoni da mustahabbai da sauransu. Sai daga a ce ba wani wurin da za a soki wannan aiki naka, sai a ce aikin ka ya daidai, ya zama sahihun kenan. Yawa. Amma wato zai iya yiwa ya zama cewa gaba ɗaya kuma aikin bai da amfani. Saboda idan kuma ya zama bai haifar da takawa ba, wanda ita ce manufar da ake so ka samu a cikin zuciyarka kenan kai musulmi daga wannan aiki, to aikin ya zama fankan bai. Gashi dai aikin ya cika da sharuɗan zahiri, kayi sallah ko kuma kayi azumi ko kuma kayi zakka ko kuma kayi hajji, amma za ta iya yiwuwa ladar shi a wurin Allah zero, ko kuma ya zama wato ladar shi a wurin Allah ba ta dai taka kara ta karya. Saboda ni, saboda idan wannan aiki bai haifar da takawa ba a cikin zuciya, to bai zama kuma ba a wurin Allah. Ko kuma mu ce daidai yadda iya daidai iyakar takawarta aikin ka ya haifar a cikin zuciyarka, to daidai iyakar matsayin wannan aiki a wurin Allah. Wato ma'ana ladar da za ka samu wurin Allah to tana daidai da iyakar takawar da wannan aiki ya haifar maka a cikin zuciyarka. Don haka kenan wato da takawa ne wani yake tsere ma wani. Kowannen mu yana tsere ma wani ɗan uwan shi ne da takawa. Za mu iya mai sahunan mai sallah, wato masallacin nan ya cika, liman ya shiga gaba kuma duk sallah a kai, amma kowa a wurin Allah matsayin sallah ce daban da ta ɗan uwan shi. Da ta ruku da kaga sahu guda mun kai ko mun ka jira mun kai sallah, kuma sai ta yiwu kamar yadda malamai suka ce wani daga cikin mamu ya zama cewa lada ce a wurin Allah da matsayin sallah ce da darajarta ta wuce mata wanda ya liman. Saboda duka gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki zai auna kowa, sallar kowa da takawar cikin zuciyar shi.
Mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." To ka gani, wato Allah zai dibi aikin ku, sai ya dibi kuma me a cikin zuciyarku game da aikin nan. Ba zai dibi wato jikunan kuma da surorin. To don haka wato wajibi ne mu fahimci cewa kowane aikin ibada wajibi ne haifar da takawa a cikin zuciya. To menene takawa? Menene takawa kenan? Kaga ya kamata mu san menene takawa. Shine a ainihin malamai suka taƙaita ma'anar takawa a cikin kalmomi 'yan kaɗan, suka ce ma'anar shi ne imtithalu awamirillahi wa ijtinabu nawahi. Suka ce a taƙaice abin da ake nufi shine wato mutum ya aikata dukkan abin da Allah ya umarni da barin dukkan abin da Allah ya hana. To amma wannan takaitaccen bayanin takawa ya rage wani ɓangare na takawa mai girma. Wato wannan bayani kawai ya ba da ma'anar rabin takawa. Shine wato da Allah madaukakin sarki da malamai suka ce ma'anar shi shine wato ƙoƙarin ka aikata dukkan abin da Allah ya umarni, ka bar dukkan abin da Allah ya hana. Wannan ya daidai da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda shi ma ya fassara takawa cewa wato ma amartukum bihi, ma nahaytukum anhu fantahu, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abin da duk na hana ku hannu. A nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana hani sai ce to abin da na hana ku ku hannu, bai ce gwargwadon iko ba, sai ce ku hannu, amma abin da na umarce to ku zaike da shi gwargwadon iko. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara takawa ne daidai da wannan fassara da malamai suka yi, imtithalu awamirillahi wa ijtinabu nawahi. To sai dai kamar yadda na ce, wato a wannan rabin fassarar takawa ne. Rabi na biyu kuma shine wato da kuma niyya, wato ka yi aiki da niyyar neman yarda Allah a wannan aiki da kai, wato niyya al-ikhlas, ikhlasin da ke cikin zuciyarka, wanda ane kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, "Lan yanala Allaha luhumuha wala
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لعلكم تشكرون.
A wannan aya Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa at-taqwa minkum, wato ainihin tsoron Allah da ke cikin zuciya, ma'ana niyyar da kun kai aikin, niyyar da kuka yi wannan yanka da kuka yi, to ita ce za ta je Allah madaukakin sarki. Wannan shine rabin babban ma'anar takawa. Idan muka haɗa waɗannan bayanai guda biyu, za mu ga cewa takawa tana nufin wato hikimar da yasa malamanmu na Hausa suka fassara takawa da tsoron Allah ke. Saboda wato ga ka'ida abin da an tsoron Allah shine abin da Laraba ka ce ma khashiyatul lahi, kuma ma akwai khawful lahi. Yawa, kaga to a Larabci in ka ce khawful lahi yana da bambanci da khashiyatul lahi, sannan kuma khashiyatul lahi yana da bambanci da taqwal lahi. Duk suna da bambanci, amma saboda yaren mu na Hausa bai ɗauka waɗannan bayanai, to don haka sai ya zama cewa wato duk sai aka ce masa tsoron Allah. Yadda ka san Bahaushe kalma guda gare ga bako, bako kaga in Balarabe ce addai, sai Bahaushe ce bako. In Balarabe ce algaribu, sai Bahaushe ce bako. In Balarabe ya ce azza'iru, sai Bahaushe ce bako. To akwai irin waɗannan abubuwa da yawa wanda suke Hausa tana kasawa. To amma da duk da haka akwai hikima a cikin wato cewar da malamanmu na Hausa suka ce ma takawa tsoron Allah. Wato abin da dai ake nufi shine ya zama cewa ba wai tsoro ne kawai ba. Wato ka san tsoro ba yana nuna ko ka ga wato dole sai ka ga abin da za ka ruga ba, ba shi ɗaya tsoro. Akwai kuma ma'anar tsoro. Nufin girmamawa da jin kunya da jin nauyi.
Kamar in ka ce ai ko ina jin tsoron wani ga ina wannan, ba wai kila wani abu zai maka ba, amma saboda girman shi da kake gani da jin kunyar shi da jin nauyin shi. To kaga ainihin tsoron Allah da ake ce mata takawa yana nufin wato jin sanin girman Allah da jin nauyin shi da ainihin wato jin kunyar gamuwa da shi kana cikin wani yanayi. To don haka kenan abin da ake nufi shine wato girmamawa kan Allah da jin nauyin Allah da jin kunyar Allah ka wanda ya sa kake neman yarda shi ta kowane yanayi, har ya sa ya zama cewa kana iya ka ƙoƙarin ka duk abin da ya ce ka yi, ka yi, duk abin da ya ce ka bari, ka bari. Saboda ko ba komi ka san cewa koyaushe yana nan tare da kai, yana kallon ka, yana jin ka, yana ganin ka, babu ba inda za ka ɓoye mashi. To saboda haka kana jin kunya saba mashi. Eh, kaga kenan shi yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kolin takawa ita ce al-ihsan, shine an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yawa. To shi yasa kuma to shi wannan yanayi na takawa to shi ne babban matsayin da ake so kowane musulmi ya taka. Kowane musulmi, ba ka da wani matsayi a cikin musulunci wanda za ka taka wanda ya wuce ka zama mai takawa. Saboda wato shi kan shi alƙur'ani da Allah ya saukar mana da shi a matsayin shari'a, to ya ce wato ya saukar da shi ne ga masu takawa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wato wannan littafi ne wanda babu kokonto a cikin shi, wanda yake shari'a ne amma ga masu takawa. Eh, to kaga kuma kamar yadda malamai suka ce takawa tana nufin ƙoƙarin ka na aikata duk abin da Allah ya ce kai da barin duk abin da Allah hana ka. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki da ya ce hudan lil muttaqin, to sai ya ci gaba ya ta bayanin wasu ayyuka da na zuciya da na gaɓoɓi, wato da imani da ayyuka. Wato Allah ya gami su gaba ɗaya, ba wai kawai ayyukan zuciya ɗaya a takawa ba, ba kuma ayyukan gaɓoɓi ɗaya a takawa ba. Sai an gama ayyukan zuciya da ayyukan gaɓoɓi gaba ɗaya sannan a samu takawa. Don haka Allah ya ce alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
اللهم اجعلنا منهم. Allah saka da alheri.
To anan a taƙaice kenan ma'ana shine azumi yana daga cikin ayyukan da mutum zai tsaye da su domin ya samu takawa, amma ba azumi ne ba, dukkan ayyuka baki ɗaya. To kuma me ake nufi da mutum ya samu takawa? Abin da ake nufi da mutum ya samu takawa shine ya zama cewa ya ƙara ƙaimi a cikin yin ɗa'a ga Allah. Wato ma'ana kenan duk sanda ka yi wani aikin ɗa'a ga Allah, to in wannan aikin ɗa'a ga Allah bai zaburar da kai zuwa ga ƙara yin wani aikin ɗa'a ga Allah ba, to ba ka samu takawa ba. Da shi ne ma'ana. Wato sai ya zama cewa in wato ka samu takawa shi ne wato ka ƙara samun tsoron Allah cikin zuciyarka da zai sa ka ƙara yin zama mai ɗa'a ga Allah a cikin dukkan abubuwan da a dukkan hukunce-hukuncen Allah hore. To a bisa wannan koyaushe mun ga mu abin da muke kira zuwa gare shi, wato addinin musulunci ya karanta da cewa kolin takawa, kolin takawa shine kai musulmi ka yi yunƙuri da kirdado na bauta wa Allah 100%. Wato wanda da za a iya samu ka kai ga bauta ma Allah 100%, to shine za ka zama muttaki. Wanda wato daga ƙarshe ba wato babu muttaki bayan kai kenan ko? Shine wane ne muttaki? Mutum guda ne kawai muttaki ba, Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine muttaqi. Shi yasa wato ya zama takawar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ake auna duk takawar kowa. Shi yasa a hadisi aka ce wato ainihin da mutane za su taru su zama ala atqa qalbi rajulin wahid. To shine malamai suka ce ai atqa qalbi rajulin wahid abin da ake nufi shine da duk zai zama cewa da mun idan anna awwalakum, ai awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahid, da zai zama cewa da duk aljannu da mutane da na farkonmu da na ƙarshenmu zai zama takawanmu gaba ɗaya wato bisa mustawar takawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa takawar shi 100% ce, to da ba za mu ƙara Allah da kuma ya kamar ya hadisi ya ce ko yawa. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine muttaqi. Kuma tun muna auna takawanmu da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan jarabawa ce, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sami 100%, ko ba haka ba? To duk mu duka yanzu kowa daidai iyakan yadda yake ƙoƙari yake hankoro na ya zama cewa duk abin da Annabi ya umarce shi ma ya yi shi ko iyaka gwargwadon ikon shi, duk abin da ya hana shi ya bari. Ma na haitukum anhu fantahu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. To da kowanne mutum irin yunkurin da yake yi, to daidai yunkurin da kake daidai shine makin da zaka samu. Kaga daga mai zero wanda bai komi kenan har zuwa mai 10%, zuwa mai 20%, zuwa mai 30%. To kaga kenan kowannen mu akwai daidai inda ya tsaya. To ba za mu iya wato kusantar wannan 100% takawa ba irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama cewa mun wato iyakar ƙoƙarin mu da yunkurin mu shine duk abin da shari'ar musulunci ta zo da shi an mana ƙoƙarin aiki da shi. To yanzu sai an haɗa duka gaba ɗaya. Yawa, to yanzu kuma abin da ke faruwa shine wato wannan yanayi da muke cikin shi, alal aƙalla yanzu akwai wasu ɓangarori na hukunce-hukuncen Allah waɗanda suke gaba ɗaya an zubar da su ko aiki ba aiki. To ina so mu gane yanzu a cikin makin 100% da ya kamata mu samu, to duk gaba ɗayan hukunce-hukuncen Allah waɗanda yanzu an ka daina aiki da su, to gaba ɗaya yanzu ba mu da makin su, an cire su, ba mu da makin su. Kowa ya cire su daga cikin maki ne already, ya gane cewa a cikin makin shi na takawa bai da wannan. Ina fata gane. To kaga ko daga wannan dai ka san yanzu kai maganar ka samu 80%, 90%, ka san bata taso ba, bata taso ba. Yawa, wannan kuma wato idan ma da za a ce misali kawai dai rashin aiki ne kawai, an ce ba aiki da su, to shi ne fa muke haka. Da a ce misali kawai dai yanzu an ce ba aiki da ɓarawo hannu, kuma an halasta giya, kuma an halasta riba, kuma an yi midami, kawai dai an yi haka nan, shi kenan. In da nan an ka tsaya, to sannan ne muke da wannan matsalar ta cewa to ba mu da makin. To balle kuma a kaga in aka ce a'a, me yasa ba a aiki da waɗannan hukunce-hukunce Allah? Kaga da an yi wannan tambaya, to mun sake faɗawa cikin wani haɗari. Missa ya zama cewa su waɗannan ɓangarorin hukunce-hukuncen Allah da ba aiki da su, don me an ba aiki da su a ƙasan mu? Bari mu a ɗan ba da dama in ɗan samu mutum biyu su ɗan ba da amsa. Wa zai ba da amsa duk a matsayin ku na 'yan Najeriya? A ƙasar mu ta Najeriya da ba a aiki da wannan hukunce-hukunce, wani dalili ne Najeriya ta bayar na rashin aiki da hukunce-hukuncen Allah? Kaga ya kamata kowane ɗan Najeriya ya zama yana iya ba da amsa. Tun da yana yi mu ne muka taru 'yan Najeriya muka ce ba za
Bambancin addini wala akwai mabambanta addini. Akwai addini.
Saboda gwamnati ba ta musulunci ba ce.
Eh to, wato in kai kamar yanzu ka alƙali.
Allahu Akbar.
Wato ku fahimci magana alƙali, ya ce saboda gwamnati ba ta musulunci, ai wato gwamnati ce ba ta musulunci ba. Saboda akwai kalmomin da ya kamata mu riƙa gyara su. Gwamnati ce ba ta musulunci ba? A'a.
Ƙasa ce.
Wato tsarin da ke gudanar da ƙasa shine an ka ce mun ka ce wato a cikin shi mu 'yan Najeriya mun ka ce ba mu yarda mu tsarin musulunci.
Ko ba haka ne?
Haka ne.
Wato mu fahimta sai saboda in na faɗi haka, to sannan ne zaka gane ka faɗa ciki. Dan in ba faɗi haka ba ka gane ka faɗa, sai ka ga kamar kana da wani uzuri, alhali ba ka da shi. Saboda shi constitution ɗin cewa yayi mu 'yan Najeriya. Kun gane cewa wato mu ne don mun ka yarda da wannan. Saboda haka kowane ɗan Najeriya, komi sallar, komi azumin, komi hajjin, komi zakar, kamar ganin yanzu ka azumi mu zo muna goron sallah, azumin ka bai hana cewa kai a matsayin ka ɗan Najeriya ka yarda ka yi ittifaki cewa ba za a bi shari'ar musulunci ba.
Malam, in mutum ya zamo yana da wannan abin cikin zuciyarsa ya ɓoye.
Eh, shi ne. Wato ai kaga sai mu fara daga asasi ko sai mu fara daga tushe. Ai yanzu ne ina faɗin abin da constitution ne ya ce. Saboda ai da yawa ma kun karanta constitution. Ka san ina yawan tambaya in ce mutum nawa ya karanta constitution? Ya karanta constitution. Wanda ya taɓa karanta ya ɗaga.
A dai karanta ɗai.
Sai wani rabu. To kun ga wannan ita ce matsala. A kan maka nan. Eh, kaga wannan ita ce matsala. Wato abin da ke faruwa shi wani littafi yana tafiyar da rayuwar, amma ko abin da a cikin shi ba mu sani. Wannan ita ce babban matsala. Ina fata an gane. Yawwa.
Kafin ka wuce kalmar nan, malam. Ana son a yi ta'aliki, alƙali yana son yi magana.
Eh, amma ka san kafin alƙali ka haka ce wani abu. Eh, ka san shi ya ce minti 3, kai ka ƙara ma 7. To yanzu ka tun alƙali zai ta'aliki, nawa za a ƙara?
Alƙali minti 1 zai.
To shi ke. To bismillah alƙali.
Zai yi minti 1. Amma bari ba da ya gama na.
Da a bari sai
Abin da ke sa ni na shiga cikin system ɗin.
Eh, a ba dole ba, kana alƙali.
Waya hita.
Assalamu alaikum. Ni na shiga cikin system ɗin. Sannan na karanci system ɗin. Tunda na karanci, na yi combined law, common law da shari'a musulunci. An karantar da ni menene asalin constitution nan, da zargar da aka yi akan a sa shari'a musulunci constitution nan, da kuma hin karhin musulmi da aka yi a wannan lokaci bisa wasu dalilai na majoratin musulmi. Kamar da malam ke faɗi ne, muna da jahilci da shari'a musulunci gaba ɗayanta. Cikin dalilai, sau da yawa za ka ga cikin lokacin ana drafting constitution ɗin, an kawo dalilai masu cewa idan ka dibe da muke sakin auratayyan barkatai akan abin da ba na shari'a ba, za a ga mutum ya sake matar shi, wanda shari'a ba ta nuna shi haka nan ba. To ina ga zurfafan mu'amala ta addinin musulunci wanda ko kusa ba ku karantar ta. To suna cikin dalilan da wa'ancan lokacin musulman lokaci suka ta dogara constitution 79. Lokacin premier kuma kaga shi ya yi ƙoƙari ya haɗa malaman duniya inda ake shari'a musulunci irin Sudan, Pakistan, da sauran Saudiya da sauran jami'a kamar irin jami'a ta Zaria. Lokacin akwai lauyoyin su musulmi, sun san shari'a musulunci, sun san shari'a common law. An haɗu da constitution ɗin nan, an zanna, shi za ka fitar da penal code wannan na Northern State Penal Code, wanda shike sun yi ƙoƙari da an diba inda an karanci tsarin na wancan constitution. Ko da shike ina faɗi wani za a ga laifina, wancan constitution ya yi wanga da aka yi drafting na lokacin Rima tsarin shi.
Ga penal code kake ne?
Eh, penal code. Eh, amma ba kowa sani ba. Mu da muke da shi aka karanta da mu a kowace jami'a ta Najeriya, da wannan penal code ake karanta da kowane lawyer, da criminal code na ɓangaren kudu, sannan kuma da sauran duk abin da ke ciki. An yi tsari wanda suke cikin wancan constitution, cikin wancan penal code, dukkan abin da musulunci ce haram ne, to haram ne gare su. Yadda premier tsara wannan abu cikin ƙoƙarin da ya yi, don shi ya yi ƙoƙarin iyakar zarafi don a tsaye da shari'a musulunci a sa ta arewa gaba ɗaya, amma jahilci da rashin Goyon bayan musulmi ya kawo rauni. Don haka ya haɗu, aka haɗu da su Malam Junaidu, su Malam Bakar da sauran, aka haɗu aka haɗa wancan constitution. To, kada mu da yake da akwai bayanai, wannan shi ne asalin raun da muke samu. Sannan ga halin yanzu, in muka dibi yanayin musulminmu, musulminmu sun yi damuwa da honorable ya ba su ɗan abin sa ba su, ba damuwa da damuwarsu ta addinin musulunci ba ko shari'a musulunci. Wannan shine babban aiki gare mu. Duk yau wanda aka zaɓa, abin da ka tunani ya zai ya baka wani abu, amma ba tunanin haka ya zai ya gyara ba. Yanzu ga matsalar aure muna ta wahala gare ta, amma babu wani musulmi da kai ta ce a gyara kaza, a gyara kaza, a kashe lehe, a kaza da sauransu, a ta a kwarkwanta sa ta yi, ba wanda kai tuwa ne haka nan. Mun hi damuwa da honorable babu abin masara, ba abin kaza ba kuma da shi.
Ɓangaren shi nan, ɓangaren rubu dinari ɗin nan, shi kai ne wanda yana da kyau a abin nan tun da lokaci.
Bare da ka da ba ma Allah.
To malam, malam.
A taƙaice, wato jazakumullahu khairan alƙali. Wato a taƙaice abin da kenan shine daga cikin abin da alƙali ƙoƙarin ta mana shine ƙoƙarin da magabata suka yi. Gaskiya ne, kuma har zuwa har an ka kawo ga yari. Wato an riƙa samun mutane daban-daban sun yi ƙoƙarin, hatta musulmin da suka zauna aka rubuta constitution da duk sun yi ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun wato shari'a ta samu wani matsayi. To Allah ya saka masa da alheri. Su duk waɗanda suka yi ƙoƙarin su a wurin Allah sun yi ƙoƙarin su, amma dai maganar dai shine duk iyakar ƙoƙarin da suka yi har yanzu dai ɓarna na da ciki. Haka ne ko ba haka ne ba? Yawa. To ƙoƙarin su, su sun kai abin su, mu me mun kai?
Gaskiya.
Sauran ɓarnar da ta rage yanzu mi mun kai? Kaga kenan mu har yanzu, wato mu din ma yanzu, wato babban abin da nake ta ƙoƙarin mu fahimta shine, wato kada mu ɗauki lafiya da muke zaune, kada mu ɗauki cewa daga mun mutu sai aljanna.
Gaskiya.
Wato akwai matsaloli wanda wajibi ne mu fahimce su domin suna da buƙatar gyara. Amma abin da ke faruwa shine yanzu wato musulmi kawai suna harkar su kace wai ana musulunci ne 100%. To shi yasa na ɗauko mana wannan bayani na takawa don mu gane me an musulunci 100%, mu kuma gane cewa ba fa 100% muka musulunci, kuma mu gane cewa wajibin kowane musulmi ne ya yi iyakar ƙoƙarin shi ya ga cewa ya yi musulunci 100%. To kuma wannan ba zai samu ba sai mun yi ƙoƙarin mai da ƙasar mu bisa ga tsarin shari'ar musulunci 100%. In ya so, in su Sardaunan sun kai nasu ƙoƙari sun samu wani yanki, su za su samu ladan abin da suka yi. Waɗanda na biyo bayan su, to har sun kai suka gama, mu ma sai mu ci gaba. Ko da ba mu samu 100% ba, amma in ma mu ma mun kai namu ƙoƙari, to ai mu ma tarihi zai lissafa mu cewa mun yi namu ƙoƙari ko kuma ko wurin Allah kuma za a lissafa mu akan mun yi namu ƙoƙari. To amma in muka zauna muna ganin ba ma matsala kwata kwata, wato matsalar shine ganin muke kawo ba matsala. Saboda ni, saboda wani littafi na tafiyar da, amma littafin nan ba mu san shi ba. Yanzu da an yi magana an ce kai musulmi yanzu, gobe kiyama ƙarƙashin, yanzu musulmin Najeriya in aka tambaye shi gobe kiyama ƙarƙashin wannan littafi kaka tsammanin ka tashi, me amsar ku za ta zama? Sai ku ce Qur'ani. Alhali ba gaskiya ba ne, saboda constitution ɗin da ke gudanar da Najeriya ya ce ba za a yi aiki da Qur'ani ba. Don haka ba shi Qur'ani ba shi ɗan littafin Najeriya. Me ɗan littafin Najeriya? To mi ka hana ka tashi ƙarƙashin shi gobe kiyama?
Babu shi.
To abin da muke cewa shine wajibinmu ne mu ɗauki matakan gyara. Ba wai za a yi rikici ne a tafi da ba, a'a, mu zo mu zauna mana. Wato shi kanshi constitution ɗin da kai ne ya ba da damar yadda za a gyara shi. Ko honorable, a cikin shi akwai inda aka ce ga yadda za a gyara shi, ga yadda za a yi amendment ɗin shi, yadda za a gyara shi. To mu zo mu bi hanyoyi da matakan da za a iya gyaran shi a madadin cewar da ya yi wannan ƙasa ba ta da addini, tun da haka aka rubuta a constitution an ce wannan ƙasa ba ta da addini. Mu kuma gyaran da muke so shine a ce addinin wannan ƙasa shine musulunci. Ko ba haka ba? Jama'a, haka ne? Wani gyara muka so a yi? Kun ji da na ce wani gyara muke so a yi?
A ce addinin Najeriya shine Musulunci. Yanzu misali Saudi Arabia, in ka diba constitution da an ce addinin ƙasa shine Musulunci. Don haka kaga yanzu Saudiya ai ba su da matsalar da muke da ita. Matsalar mu daban da ta Saudiya. In ka ɗauko abin da ka faruwa Saudiya ka kawo nan, ba daidai ke don ni, saboda su already an rubuta cewa addinin ƙasa shine Musulunci. Mu ko nan abin da aka rubuta shine ƙasa ba ta da addini. Abin da aka rubuta kenan. To shi muka son gyarawa, a mai da shi addinin Musulunci shine addinin ƙasa. Da ko shekara nawa zai ɗauke mu, amma ya zama muna ƙoƙarin gyara, muna ƙoƙarin gyara, muna ƙoƙarin gyara. Amma yanzu abin da ke faruwa shine, don Allah, duk masallacin ga mutum nawa kai wani abu don a gyara wani? To kaga wannan ita ce matsalar mu. Matsalar mu shine ba mu ma san akwai wannan larura ba, balle mu tashi mu yi ƙoƙarin gyara ta. To mu fahimci wannan larura, mu yi ƙoƙarin gyara ta don mu zama cikin masu takawa, mu ƙara ɗagawa daga takawar da muke da ita yanzu, tun da ban ce ba mu da ita ba, duk muna da ita, ko da ko 5% ce. Ko za ka to mu ƙara ɗagawa, mu ga yadda za mu yi mu ƙara sama gwargwadon iko. Jama'a, mu tashi a yi gyaran constitution din Najeriya. Mu musulmi ba wata hujja da za mu kawo Allah gobe kiyama. Ba ka zuwa ka ce ma Allah abin da ya sa Najeriya ba mu bin shari'a ka ya Allah, saboda ka gama mu zama da kai. Sai yadda hujja ce a wurin Allah, hujja ce a wurin Allah. To wace hujja za ka ba Allah? Me za ka faɗa ma Allah don me ka zauna ƙarƙashin wannan zai an ka ce ƙasa ba ta da addini? Saboda bayan Allah ya ce inna dina inda Allahi Islam. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malamanmu da suke zaune a wani wuri mai albarka, shugabanni, yan uwan ɗalibai, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi wannan ibada da muke ta azumi. Allah tabaraka ta'ala ya sa ta kasance da samun tsira a gare mu. Ina ga duk jawaban da suka yi na musamman wannan ƙarfi da aka kawo yanzu, to a kan ta zai ta'aliki suka sai kuma abin da ke faruwa Isra'ila yanzu, ko kuma ce Gaza da Isra'ila, da ma wato gudunmuwa da Allah ta'ala ya kawo na wato wani harin da Iran ta kai a Isra'ila. Wannan abin godiya ne ga Allah tabaraka ta'ala, domin na haka suka ta ƙoƙari su Amerika da Isra'ila a yi sulhi kafin Ramadana ya shigo, domin Ramadana watan nasara ne ga musulmi. To Ramadana ya zo kuma Allah ya aikin cikin insha Allah ta'ala. Lokacin gushewar Isra'ila ya riga ya Isra'ila ta abin da ya faru ba za ta sake komawa Isra'ila da aka sani. Dama kila in zan ɗan yi cikin mintota domin a fahimci abin da malam yake nufi. Don lokaci ana jawabi sai ma mutum ga to ma mu ba musulmi ba ne ko kuma me yake nufi. Penal code daban, constitution daban. Domin shi penal code kullum littafi ne wanda aka tsara wato dokoki na laifuka da hukunce-hukuncensu, wanda su Sardauna Allah saka mishi alkhairi sun iya kai su. Wannan magabata sun gabata, tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu.
Allahu
Bayan sun ƙoƙari, sai dai a ce Allah saka musu alkhairi. Su Tafawa Balewa, mutanen da suke ko Turawa ba su iya turanci da suke turanci ba. An ce da ya zana hisa turanci sai da sauran Ingila ta fashe da kuka don ta ji abin da Turai. Amma zuwa su da mata huɗu. Wani lokaci abin da Turawa suke ƙoƙari kada ma ya auren, ko kuma mutum ya tsaya da mata guda dai haka da dai ga nan dai akwai sauransu, domin suna cewa ko tarbiyya guda ba su ɗauka ba. Wallahi Tafawa Balewa da mata huɗu an haka shi. To irin waɗannan 'yan boko wanda suke su boko sun kace shi a matsayin boko, amma musulunci shine aƙida, ita ce wadda a cikin zuciya da su da su da duk gaba ɗaya. Idan mutum za a Ingila ko za a Amerika da ya rawani ya yi rikan hada tasbaha domin a gane shi shi musulmi ne, ba mutum ya zo ya shige cikin su ba da bace shi ma shi zai duk wannan da ake da sauransu. Su zo ƙasar ka su sa coat, kai ma ka can ka sa coat. Ai ya kamata kowa ɗauki nashi. In sun sa coat nan, kai ka ji ka sa riga don ka nuna suna da su kama kayan nasu. Waɗannan bayan Allah sun iya kan ƙoƙari wanda yake ba ɗan kaɗan suka yi ƙoƙari ba, amma gaskiya irin gyaran suka yi ƙoƙarin a yi, to mu yanzu mun ba wannan tunani da sauransu. Shi ya yi masu yi ƙoƙari ƙwarar da gaske.
Domin bala'in da suka ɗauka a ƙasar nan ba ƙarami ba ne, tirjane da aka ɗauka. Don haka da dama mutane kowa na son kai da tsoma kan cikin wannan magana. Kowa ya zo zana lahiya da turawan ƙasar gada, baƙaƙen Yahudu da fararen su, don suna lahiya. Saboda duk wanda yake cewa zai magana da sunan musulunci, to rayuwar ta fuskanta kowane irin haɗari. To amma dai ko ba kai magana musulunci ba dai, rayuwar ka ta fuskanta kowane haɗari, sannan ma ta fuskanta haɗari. Don haka mutum yin magana ta musulunci da wato da haka na a taƙaice ana magana ne game da shi kan shi constitution ɗin Najeriya da wato ainihin matsayin shi, wato na cewa ita wannan ƙasa is a secular state, ƙasa ce wadda ba ta da addini. Mu kuma a musulunci, in ƙasa ba ta da addini, to sai ka laƙana mata la ilaha illa Muhammadu rasulullah, don dole aiki ya same ka. In kuma ba ka iyawa, sai ka hijira ka barta, ka je can wanda sun ka laƙana mata su ka rayu. Amma ba ka zuwa ƙasar da ba ta ce la ilaha illallah ba, sai kuma ka zo ka zauna wajen shan roman duk abin da yake shan romansa, ba kai ƙoƙarin laƙana mata ba, kuma ba ka hijira ba. To bayan Allah haka Allah ta hakika innal ladina tawaffahum malaikatu.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا أولم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Wannan aya a kanta Shehu Usman Dan Fodio ya littafi guda babba, ana ce mace wa wani kitabu bayani wujubil hijrati al akhbar, domin yana da awa, yana jihadi, yana son mutane ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana komai, amma su gane wannan kadai bai isa ba. Allah yana wato ya komai, in ka ce mashi kuma akwai sauran aiki, sai aiki me ya rage? To wajen wannan ne a cewa Dan Fodio ya rubuta littafi, sai ya buɗa shi da wannan aya da aram ya karanto mana yanzu. Allah ta rage cewa innal ladina tawaffahum malaikatu, lalle duk waɗanda mala'ikun mutuwa sun ka zo karɓar rayuwarsu, zalimi anfusihim, suna masu zalunta kansu. Ko cikin Jalalai ne ka duba, za a ga ta ai bil iqamati fi al-kufr, wato suna rayuwa a ƙasa ta kafirci. Su ba kafirai ba ne jama'a, kafiri daban, ƙasar kafirci daban. Mu musulmi ne, mu musulmi ne, amma wasu ƙasan ba za ka kira ta ƙasar musulunci ba. Ana da musulunci cikin ta, kuma ana ƙoƙari, kuma kila ma za a ce maka haka inda musulmi sun kamar da hankali ga bautar Allah da muhimmantar da sallah kamar Najeriya da wahala. Amma da wannan baka ta kuma ita musulma ce, ita is a secular state, ta ce sunanta kenan, ba ta da addini, ba ta son ka raba ka gama ta rigima da kowa. Da za ka zo ka ce ke Najeriya musulma ta ce wallahi ba ruwana ba, haka da ba ne. Kuma ka faɗa mutane ta na barranta ga abin da wani ke faɗi, yana ƙoƙarin jami'ar rigima. Ka to irin wannan ƙasar, abin da Allah ta'ala yake cewa kamar da ita ta ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah, kuma ta hanyar da manzon Allah ya ba za ka kama bugun mutane ko kana kashe su, kana tada bama-bamai, kana zagin mutane, ba wannan za ka ba. Manzo Allah ya zo ne yana karantar da mutane, a karantar da mutane, a faɗakar da su, su fahimta har kowa ya dawo domin wajen yin wannan aikin. Kuma ka yi haƙuri ga abin da zai same ka akan wannan aikin. Wa amr bil ma'rufi wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka. Kai ta wanga aikin kuma ka jure ka duk abin zai same ka akan haka nan, har Allah ya saka cimma nasara, ko kuma 100% nan, ko kuma mutuwa ta zo ma kana da hujja wajen Allah tabaraka ta'ala. Amma ka zo ka ce kai ka zo wato cin duniya, ba ruwanka da abin da ke faruwa, ba ruwanka da matsala, kuma ga ka a matsayinka na wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don wani manzon Allah ya rasu, musulunci bai gama duniya ba, amma ce to ga amana Allah na ban muku na ida, sun ka ce ka ida, to ku ci gaba, suka ci gaba. Bayan shekara 6 ba sai da an ka canye wato super power na duniya lokacin nan, da Kisra da Rum, sai da aka canye su cikin wata 6, shekaru 6 bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda duk ya ƙin wannan, ya ƙi mai da hankali, yana mai zalunta kanshi, sai mala'ikun wuta ce fi makuntum, a irin wannan yanayi na rayuwar kasance? Qalu Wato da kuke zama inda ba a shari'a musulunci. Yanzu wani ya an ka ci ba a shari'a musulunci, sai ce to ma ina ba a yinta, mu yi sallah, mu yi azumi, zakka. Sai a tambaye ka, bankin ka shari'a musulunci yake yi? Bankin ka shari'a musulunci yake cikin shi? Makarantar da ka yi karatu tun daga nursery har secondary har jami'o'in ƙasar ka shari'a musulunci yake yi? Sai a tambaye ka dukkan ministries na ƙasar ka tun daga federal har zuwa state duk shari'a musulunci suke yi? To shi ake kira rayuwa. Duk inda za a yi a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, malaman fiqh sun ce, sai a aza ƙa'idodin dokoki a cikin wannan abu. Dole ne duk wani musulmi rayuwa ga in mutum bai irin wannan rayuwa ba, yana da wannan tambayar da mala'iku za su ce fima kuntum, a wace rayuwa ku kasance hakan ga? Sai mutum ya ƙoƙarin wajen zai kawo ƙarshe ce kunna mustad'afina fil ardi, wallahi ba laihin mu ba ne, kuma muna da rauni a bayan ƙasa, ba mu da yan sanda, ba mu da sojoji, ba mu da kaza kaza, ba mu da bakin faɗa a ji. Sai sun mala'iku ce alaysa, wato sai alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Oh, ku masu rauni ne. To ai kaida guda biyu ce, wai ma ku yi ƙoƙarin wani aikin, wai ma ku hijira. To me ya hana ku yin hijira tunda ba ku iya gyarawa? Tunda ku raggayen da kashi da gatari. Arne na iya tsayawa in za a sa shari'a ce bai yadda ba, a yi rigima wajen gyaran constitution, a yi rigingimu, amma ku kuma ba ku iyawa. Don haka da 'yan rep ɗinku, da 'yan senate ɗinku, da 'yan House of duk kowanku, duk 'yan dumama kujera ne. Ba musulmi guda a cabinet na Fir'auna. Musulmi guda zai iya miƙewa in ya ji abin da ba daidai bai ƙoƙari sai an yi abin da daidai. Amma ku za ku zo duk kun cika kujeri, amma ba mai iya tsaya wakilci Allah ko wakilci manzon Allah. Don to me ya hana ku hijira ku bar ƙasar tunda ku raggage ne na kashi da gatari? To sai ka turus ba wata magana. Mala'ika ma mutum ya kasa kare kan shi ga mala'ika, balle Allah. Sai Allah ta'ala ce fa ulaika ma'awahum jahannam. Wasu kai wani mummunan rayuwa, jahannama ce makoma su, wasu hati masu ya tidda wannan makoma. To ka kenan misalin mu yanzu ana buƙatar mu ne gyara tun daga nursery har zuwa university, duk da ko ina da ko ina, ya zama ta ku za mu iya haɗa kanmu dukkan musulmi Najeriya, ya zama wanda ke soja ne cikin mu, wanda ke SS ne, wanda ke lecturer ne, wanda ke ɗan kasuwa ne, wanda ke malami, wanda ke komi ne ne. Muna da forum da muke haɗa ƙoƙari, muna ƙoƙarin sai an gyara wannan al'amari, tunda mu ƙasar mu ce, muna da bakin faɗa a ji, muna da ƴanci. Kuma shi kan constitution ɗin ya ba ko shari'ar musulunci yake sai constitution. Ba ce an ka wani kafirin littafi ba ne wani ana shari'ar musulunci ba a shi gyara shi ɗaya za a yi. Ko manzon Allah tsira da mai tabbata ga shi da ya Madina akwai constitution banda Qur'ani. Don lokacin da ya zo Madina, tunda akwai Yahudawa, akwai yan addinin gargajiya da musulunta ba, akwai shi manzon Allah wanda ke shine shugaban gwamnatin mai adalci mai gaskiya sallallahu alaihi wasallama. To kaga ba a lakana ma kowa sai ba, sai da aka rubuta wannan dokokin wanda ake dokokin Madina, an ka rubuta dokoki guda 17 wanda an ka zaune garin Madina su. Ga Qur'anin manzon Allah yana sauka, ga komi da komi, amma ga kuma ƙa'ido ta zaman ƙasa wanda za a yi da duk wanda ke musulmi da ba musulmi ba. Ko mu yanzu mun ce mu Najeriya za ta zama ƙasar musulunci, ba muna nufin wai dole duk wanda ba musulmi ba a hana shi haƙƙinsa. Za a ba shi haƙƙin shi, za a ba shi komai da komai, amma dai mu musulmi kuma zama da wani bai hana mu yi addini. Ina fata a fahimta. To in dai mu ba mu hana mutum addini ba, to mu zai hana mu? Lakum dinukum waliya din. Amma mu yanzu musulmi da ya hana mu. To an ce ai shari'a, to ai kun san ƙasar ba mu kaɗai ba ne. Wato kyau tunda ba mu kaɗai ba ne, shi mu ba shi dama, mu kuma mu rasa. Wato kenan mu mun yadda mu yi hasara don mun zanna da wai wanda ba musulmi ba. Wato tunda ba da an ce musulmi sun tuka ai za mu tunda ba mu kaɗai ba ne. Wato tunda ba mu kaɗai ba ne, mu sai mu yi hasara, shi ko ɗauke da ban shi lahiya lau. Shi da ba musulmi ba, Islam bankin musulunci kada su tada rigima su ce ba su yadda ba. Amma mu kuma ba mu yato. A taƙaice da yan uwa musulmi ne shi don haka wannan shine a aikin da ke gaban mu. Akwai wani bawan Allah mai hikima cikin waƙoƙin Hausa ya faɗi wannan abu, yake faɗin mu musulmi abin da ya faɗa mana cewa duk wanda Allah ya ce ai abu, in ba a yi shi ba, wallahi wallahi sai ya tattara mu ranar kiyama gaba ɗaya ta mista ba a yi wannan abun ba. Wanda da hujja sai ya samu hujja ce wallahi Allah na iya kai na akan ai abu na rinjaya ta an kai. Wani kuma ce shi kuma ba ruwa na kuma na wajen da wanda bai yi ba da wanda ya dan ba ruwan mu duk magana guda suke. Wanda shi kuma ya tsaya ta sai an gyara. Don haka sai ke cewa don tsaye da haƙƙi Don tsaye da haƙƙin shari'a farilla ne ta kifaya in akwai mai tsayarwa. Farillar kifaya idan aka bar ta zama aita abubuwan da aka ce wasu ya zaba yi ta zanta aini ga kowa da kowa. Don haka ƙin tsaye da haƙƙin shari'a laihin shi ya zan abun rarrabawa ga dukkan musulmin da ke zaune dirshan suna harakokin san ba kulawa, ana ta baɗala, ana ta fasadi, ana keta girman mai raya kowa. Haka ga sai kira ya ce don haka ya musulmi, wato ainihin ɗauhin mace sannan ka ja ɗamarar jaddadawa jihadi farilla a hikar kamanta wajabcinsa na nan san bai gushewa. To tun shi ya kama ce don haka mun kan wannan tafarki san ba mu shakkar komai da kowa, don mun sani nasara na gare mu. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Don mun sani nasara na gare mu, ko kaɗan ba mutum taɓukewa. Don haka mu akan wannan tafarki san ba mu shakka komai da kowa, don mun sani nasara na gare mu. Don haka ko kaɗan ba mutum taɓukewa. Ya ce an ban mu, idan an tsare mu akan wannan aikin, tuna ma cewa amr bil ma'rufi wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka. Yace idan an tsare mu mu samu faraga mu gana da Allah san ba mai tsarewa. Idan an ka kore mu, mun san haƙiƙa masaukai na Allah da daɗi da yalwa. Idan an kashe mu mu samu shahada, ka kuma duba mu, idan an kashe mu mu samu shahada, mu tashi gaban jalla ba tsoratarwa. Idan an ka ƙyale mu mai ta bayani, muna ta kiran musulmi ba sakewa. To har dai haka ne jami'ai to sai hakin ƙarshe. Don haka wannan aikin da muke mantawa da shi, mu dinga wasu rigingimun da ba su kaɗai ba ne, to shi ne wato wani abin da bai dace ba. Don haka na fi sabilillahi, wato wannan area ce mai kyau. Akwai abin da kamata 'yan siyasa su yi a ciki, akwai abin da kamata masu kuɗi su yi, akwai abin da ya kamata kowa da sauransu. To da ƙarshe da 'yan uwa musulmi, a wannan nasarori da musulunci ke samu, kun sani cewa 1924 lokacin akwai daular musulunci mai ƙarfi ta Turkiya, daular musulunci mai ƙarfi ta Turkiya wadda take wakiltar musulmin duniya, ta kwashe wajen shekara 700. Turawa sun buga sun bata sun kasa, amma dai ta makirci na cikin gida sun samu nasarar rusa ta 1924. 1924 aka rusa ta. Yau shekara nawa kenan? Shekara 100 kenan. Muna 2024. To wasu abubuwa za su sake bayyana na mamaki, wanda manzo Allah yake cewa a kowane bayan shekara 20 Allah subhanahu wa ta'ala zai sake jaddada shekara 100. Duk bayan shekara 100 Allah zai jaddada ma al'umma wani addini. Idan wani ilimi ne ake da matsala, sai Allah ka dalilin jaddada shi. Idan wani ɓangare ne, idan ma shugabanci ne, to yanzu ma da matsalar shugabanci, kuma ga dukkan alamu da ikon Allah, Allah zai jaddada shi bayan shekara 100 da rusa wannan daula. Ita da Turkiya, takunkuman da aka sanya mata na shekara 100 ɗin nan, wannan 2024 duk an kai ƙarshen su gaba ɗaya sun wuce. Don haka Turkiya tana da iko da ƙasarta, tana da iya haƙo man fetur ɗinta, ba mai iya ratsa ruwanta ta sama ko ta ƙasa sai da izininta. Gida duk ba ta da wannan izini. Kuma cikin ikon Allah yanzu Turkiya nan kuma ta dawo da wani irin ƙaihi na mamaki da kuma wani irin kishi na addini wanda duk babu lokacin bayaninsa. Ita kuma Gaza, akwai wani malami na ga rubutu nan ƙasar ke ba abin Professor Labo ya ce yana sa ran da ikon Allah kila bayan shekara 100 ɗin nan za a sake kafa daular musulunci, kuma Gaza ita ce headquarters. Don da ma shi Allah duk zai kafa sai inda ƙarfi ya ƙarfi, sai inda ya cancanta. To Gaza ga irin tanadin da Amerika ta mata da Isra'ila da ƙasashen Turai, da yadda an ka mai da musulmi su zama 'yan kallo a gama da su cikin kwana 3, amma an kai kwana 7 ba ɗibi komai ba sai abu da sun ka duba. To ga dukkan alamu wata headquarter ce wadda take wato ainihin da ikon Allah za ta zama headquarter musulunci da sauransu. To kaga yanzu an kashe wasu wajen mutum 30, 30,000 da wani abu sun kai shahada, da wajen 20,000 da wani abu suke ƙarƙashin ƙasa wanda yanzu ba iya gano ta ba. An azabtar da su da yawa, mutane suna mutuwa da yawa da ƙananan yara sauransu.
Amma da ikon Allah, bayan Allah na basironi ko kaɗan, suna da gidaje a ƙarƙashin ƙasa, sojojinsu suna nan a cikin tsari, wato ana har yanzu idan sun ga dama za ta da irin bama da suke buƙata su ka Tel Aviv da kowa da kowa. Duniya ta sanya musu ido, su kuma Allah ta'ala taimake su. Wallahi akwai lokacin da an ka tsare Gaza, ba shiga abinci, ba shiga ruwa, kishirwa ta, an yanke masu wutar lantarki da an yanke masu komai da komai. Wallahi da tsanani ya tsanani, sai Allah ya musu ruwan sama, ba lokacin ruwan sama ba. To an kan tara kwanna da abubuwa, ana shan ruwa da sauransu. To kaga kuma kamar yadda marigayi, wato anin Allah ya kashi rahama, Sheikh Ahmad Yasin, a 2002 ana hira da shi, ya ce yana sa ran da ikon Allah wato Isra'ila za ta watse 2027. To shine suke tambaye shi, aka maka lato kana duba ne ko kana cewa ba haka nan ba da sauransu. Ya faɗi wato wani irin lissafi, calculation ɗin da wato wani ake yi da sunnan Allah game da dauloli da suke daɗewa. To da ita kanta Isra'ila, abubuwan da ya gano mata, ya yi bayanai masu yawa wanda yake cewa da ikon Allah Isra'ila ba za ta wuce 2027 ba. Bai wuce shekara guda ba suka yi shahada, wato Sheikh Ahmad Yasin. To wannan abin da ke faruwa yanzu alama ce, wallahi da ikon Allah Isra'ila ba za ta sake koma Isra'ila wanda aka sani ba. Ce mafi ƙarfin soja ko ta ce ta shidda. To Isra'ila duk sojoji, duk turawan duniya ya ce Isra'ila ka ɗauka wata ƙasa ce, ita ce America, ita ce duk ƙasashen turawa na yamma, ita ce duk ƙasashen turawa na gabas, har da Rasha. Wallahi babu ƙasar da ba ta goyon bayan Isra'ila. Duk ƙasashen turawa babu wadda ba ta kishi Isra'ila, domin dama da gangan aka kafa ta, wato a inda aka kafa ta a Gabas ta Tsakiya, inda babu ƙasar kafirai ko guda, domin ta wakilce su. Don haka kowa dole ba da nashi contribution. Don haka rushe wata rushe wata rushe wasu ne. Don haka suna tsaronta din, suna lelenta din da makamanta da komai. Abin da ya faru 7 ga watan 10 2023 ɗin nan, Allah ya gama da su. Wanda aka zo ta ruwa, ta sama, ta doron ƙasa, aka shiga, aka kai ko'ina, aka shiga dukkan wato manyan-manyan wato barikin sojoji, aka kamo janar-janar, aka kamo sojoji. An ce to me yasa kuka kamo mata bayan manzon Allah ce banda mata banda? Suka ce wallahi ba don mu cuce su ba, don mu kashe su ba, don dai akwai ɗiyanmu a hannunsu, akwai matanmu a hannunsu, akwai tsahinmu a hannunsu. Shi ɗaya samu aka kamo mata, amma ba za mu cuta musu ba. Aka kamo su cikin hilos hilos. Wannan katanga ta zalunci wanda aka shirya mata kowane irin abu na tsaro da sanso wanda aka gare ta, ko abu sai da bindigogi su dinga tashi da kyamarori da komi da komi. Amma da lokaci ya yi, aka faffasge ta, aka rurusa ta, aka shiga ciki, aka kamo komi. Ko mutane na har yanzu suna da hannun su, inda ba wanda sun saki ba, inda ba wanda suke saki ba da sauransu. To wannan yaƙi wanda ko nawa za a yi shi ba za a yi wa inna jundana lahumul ghalibun. To kuma cikin ikon Allah, fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Abinda ba su tsammani, tun da ba a taɓa tunanin wato ana abin da faru tsakaninsu, domin ko lokacin da an kai Iran Revolution 1979, abubuwa sun hau wanda aka tsara an sai an buɗe wuta tsakanin America da Iran, abun bai faru ba. Da duk abin da ke faruwa da ita kanta Isra'ila din. Amma dai waɗannan bayan Allah da yake shi duk an ka kuma an mun jibul mutarra, bayan Allah sun matsu, sun matsu, sun matsu, kawai sai Allah ta kawo ta mahita. Su sun wani calculation ne na wannan kai hari da suka yi a wato fadar abin a ofishin jakadancin Syria, wanda suka yi 1 ga watan April suna Isra'ila, saboda a Isra'ila tankiya ta yi tankiya ta cikin gida, matsalar cikin gida. Wani turawa kuma sun bar goyon bayanta, suna ƙoƙarin su jaye. To wai suna ƙoƙari ne shi ya ceci kanshi a siyasa ta cikin gida, halin da ke ciki. Sannan sauran ƙasashen turawa sun ka fara basu baya, ya tsokano abin zai sa su sake dawowa gare shi. Da haka sun ka yanke shawara abin zai ƙara jan hankalinsu baki ɗaya shine tsokano Iran. To shine sun kai wannan harin, wasu kuma sun kace za su rama. Tun 1 ga watan April wasu ya suka rama. To wannan ya ga da Palestina ka murna. Saboda ma in makiyin da yake ya dira akan kana taimaka zalunci, Kuma Allah sa an ka sake ɗaukar hankalin shi, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Don haka ne a taƙaice mu yanzu abin suke buƙata gare mu yanzu shine addu'o'i, amma da ikon Allah, da ikon Allah, kamar da sayyid da wato Qurb yake faɗa a cikin littafin sana Al-Mustaqbal lil Islam, wato duniya gaba ɗaya yanzu dole musulunci kaɗai ne ya jagoranta ta wallahi. Kuma alhamdulillah akwai musulmin da za su iya jagoranta ta ɗin bisa ga masu yanzu in ka ji ƙarfin wato technology na Turkiya, wato sai kayan ma Allah hamdala da dukkan abubuwan da ake yi. Don haka yanzu a taƙaice dai, wato da ikon Allah abin zai zo nan gaba a musulunci duniya, musulunci ne jagoranci duniya insha Allah.
Allah ya kaddara.
Duk wani tsari ya kasa kuma an gane bai iyawa, ko cikin gida bai warware kashi matsalar shi ba, amma musulunci zai iya. Kuma abin da ake buƙata daga gare mu yanzu shi ne ci gaba da addu'o'i, mu ma mu kara tashi na cikin gida, mu yi makan abin da kamata mu yi na jan hankali, na gyare-gyaren da kamata mu yi, da kira da kamata mu yi. Amma da ikon Allah musulunci shi zai jagoranci duniya bi iznillahi ta'ala. Kuma in Allah ya so lokacin ne yanzu da ikon Allah baƙin ciki da muka yi fama da shi a shekaru sun gabata yanzu za mu ji, amma za a in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Lokacin a buge mu sai da mu ta kuka ya riga ya wuce. Yanzu ya buge mu, mu ma za mu buga. In an harba mu ma za ina wannan a musu duniya baki da a musu duniya. Don haka da ikon Allah musulunci zai nasara bi iznillahi ta'ala. Baraka Allah ta'ala ba nasara, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka haddara a wannan wuri, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga bayanai da Malam Aminu Ali Modibo Gusau ya buɗe mana wannan majalisi da shi, da kuma ta'aliqat da muka ji daga babban malami Alƙadi Sheikh Malam Sunusi Abubakar Magami. Muna roƙon Allah mu ɗauki Muhammad Magami, na'am, Malam Sunusi Abubakar, Malam Sunusi Muhammad Magami. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, muna ƙara godiya ga dukkan jama'a da suka halarta wannan wuri, tun daga mutanen cikin garin Gusau, Ƙauran Namoda, Tsafe, Bungudu, a Maru da sauran ƙauyukan Mada, Kwatarkwashi da dukkan garuruwa. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Da mutanenmu na Abarma da can tsallake, Allah ya koma da kowa gida lafiya. Da mutanenmu na Wanke da sauran garuruwa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kar wani gari su ba ambace su wani ce ko mu rena su, wallahi mu rena ku. Muna roƙon Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Abu na biyu da muke so mu faɗi a wannan wuri shine, ya kamata a irin wannan dama da muka samu da wannan fage da za mu shiga na bayan sallah karama, shine mu ɗauki darussan da malamanmu suke karantar da mu ala ayyi hal. Abu na farko, yana da kyau mu lura da bayanan da malam ya yi na shimfiɗa na farko. Abin da nake so in ce shine, mu nan rayuwar da muke kamar ba mu fahimci yadda abubuwa suke ba tsakanin malamanmu da ɗalibai da sauran jama'a. Idan muka kalli mutanenmu na kudu, da aka ga cewa in kuɗi kake biɗa, ba fa za ka samu kuɗi ba sai ka sadaukar da rayuwarka gaba ɗaya. To haka in ilimi za ka nema, shi ma ba za ka samu ilimin ba sai ka sadaukar da rayuwarka gaba ɗaya. Imma nasaru wa imma shahada, ko a samu ko a rasa. Yanzu misali, za ka ga mace ta noma ayaba ko ta noma kwakwa, za ta hau saman mota a kawo ta Kano ta zo ta siyar. Kafin wani lokaci sai ka ji tana biya ma ɗan uwanta kujerun hajji. Amma kafin ta zamo haka, tsakani da Allah, in ka ganta za ka mata dariya. To wannan abin da nake so mu fuskanta a wannan lokaci shine, jama'a, bayanan da malamanmu suka yi shine suna mana ishara. Abu na farko, wallahi jama'a, mu fara neman ilimi, mu fara neman ilimi, saboda a yanzu canji na nan tafi insha Allah ta'ala. Kuna da masaniya, ƙasar Iran ta yi wani taro da musulman duniya gaba ɗaya na a zo a yi haɗin kai. Bayan ta gama taron ta, ƙasar Saudiya ta yi, kuma malamai mabambanta sun gabatar da takardu. Na so da muna da lokaci mu ɗan faɗi fefofi da aka gabatar a wurin. Mun bibiyi wannan taron.
Kuma tsakani da Allah, lokaci yayi mu ajiye duk wani bambance-bambance da muke da shi, mu dawo mu haɗa kanmu don mu taimaki wannan addini. Idan muna tafiya babu haɗin kai, wallahi babu ran da za mu iya kai labari a kowace matsala. Wajibinmu ne bambance-bambancenmu na cikin gida mu danne shi, mu ci gaba da tafiya, domin kuwa masallacinmu guda, annabinmu guda, alƙiblanmu guda, watanninmu guda, duk abin da muke. To ashe bambance-bambancen ba su taka kara suka karya ba. A'a, nazari muka yi, akwai malaman da suke amfani da wannan bambance-bambancen, in ba a yi shi ba su abincinsu ba zai fito ba. To kaga anan waɗannan ba ruwanmu da su. Abin da muke so kawai a dawo a haɗa kai. A lokacin da zan yi taro, ina buƙatar in ga kowane musulmi ya zo taro na, dan abin da zan faɗa in ya ji abu na amfani, kuma wallahi zai ci, sai ya ɗauka ya riƙe. Shi ma lokacin da zai yi taro ya kawo min goron gayyata, ni ma in tafi. To abin da na ci a wurin shi na riƙe. To kaga a nan sannu sannu wannan haɗin kai abubuwa ne da ake fara shi da kaɗan kaɗan. In aka reni wannan abin, to za mu sha mamakin yadda tafiyar mu za ta kasance. A cikin takaitaccen lokaci sai kaga an samu juyin juya hali. Ka tambayi tarihin Sheikh Usman bin Fodiyo, tagammadahu Allah bi rahmati. Kafin ya hijira ya koma garin Gudu, irin zaluncin da ake masa. Lokacin da ya koma Gudu, ya koma da tsirarun mutane. Kafin ka ce wani lokaci, sama da mutum 5,000 sun je wurin. Ɗalibai suka yanke shawara. Ɗan Fodiyo ya ce, to ku samu wani cikin ku wanda kuka aminta ku mai mubayi'a. Suka ce, ai kai za mu mubayi'a. Aka matsa da ƙyar ya yadda, aka mai mubayi'a a ƙarƙashin iccen faru ranar Asabar, kamar da Malam Junaidu yake gaya mana, Allah ya ji kanshi. To wannan mubayi'a da aka yi masa, daga nan fa aka fara ɗaukan tubali. To shi addinin Musulunci, kamar da Malam Sunusi yake, ba a san daga ina abin Allah zai asasa shi ba. To amma wajibi ne kowannen mu ya ci yana da kishin abin da ya kucce mana ya dawo, abin da ya kucce mana ya dawo. Duk da halin da muka samu kanmu ciki na talauci da rarrabuwan kai da rashin zaman lafiya da matsalar shugabanci da dukkan waɗannan matsaloli, kuma wallahi ana iya gyara su cikin takaitaccen lokaci. Waɗannan matsaloli za a iya gyara saboda mafi yawan son rai. Shi ko son rai, daga ran da Allah ya taimaka aka samu yaƙini da ikhlasi, sai kaga an kusar da shi nan take. To anan ina kira gare mu gaba ɗaya, kada mu rena ilimi ko ya yake. Duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya sun ci gaba ne ta fannin ilimi. Yanzu yau ku diba ku ga irin ƙasar Turkiya da aka faɗa, ku dubi ƙasar Iran, ku dubi ƙasar Koriya ta Arewa. Don Allah jama'a, da me suka ɗaukaka? Da ilimi. Kaga waɗannan ƙasashen a yau, irin ƙarfin da suke da shi, duniya tana shakkunsu. Me suka yi? Ba fa kwana suka yi ta yi ba, ƙoƙari suka yi ta yi. Allah yana gaya mana, wallazina jahadu.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allahu Akbar. Allah yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda duk suka yi ƙoƙari a cikin al'umma, Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai mun ba su, sai mun shirye da su akan tafarkokin mu. Shi al'amarin Allah ba irin na mutum bane. Idan ka gaza a cikin tafiyanka, Allah zai cika maka. To amma matsalan a ce mutuwa ta zo ta isko ka a kwance ba ka komi, shine bayanin da Malam Sunusi yake cewa mu mutu mu koma ga Allah ba mu koyin kuro ba, wallahi akwai matsala. Yanzu misali ka sa ƙawa'idi da Ahalari ka fara neman ilimi, sai ka mutu baka iya sallah ba, Allah ba zai caje ka da wannan ba, domin ko ka fara. An fahimci wannan? Amma a isko ka ba wani motsi, ba labari, kana kwance kawai, to anan ba ka da uzurin da zaka ba Allah gaba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Isra'i da Miraji, yake cewa ya je ya haɗu da filin alkiyama, babu abin da ɗan adam zai haɗu da shi na matsala kamar ka je ma Allah da jahilci. To ku diba ku gaba na tafsirin Malam Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, irin yadda ya tafiyar da tafsirin shi. Ana tsakiyar tafsiri sai ɗauko Ahalari, ya ce ya fahimci mutanen mu ko sallah ba su iya ba. Wannan abin ya zo da ban mamaki. In ya gama shafi ɗaya sai ya yi tambayoyi na sallah, duk manyan ƙasar nan suna wurin zazzaɓi. Kuma wallahi maganar da ya faɗi gaskiya ne. Muna daina waɗannan littattafan, sai a wayi gari mu ba mu iya ƙananan ba, manyan kuma sun kuce mana. To don Allah ya zamu? Yanzu in aka zo a ɓangaren rayuwar duniya, da aka isko mutanenmu a baya ake. Mun rayu ba sana'a, ga rena al'amura, Ga kuma ayyukan yi da yawa, amma sai ka isko kowa zuciyar shi ta mutu. Sa'annan a zo neman ilimi, kowa kasala yake fama da shi. Yanzu mutumin da yake cikin gari ya zo nan ya yi karatu, sai ka ji ce yau na tashi ban da kuɗin mashin. Kar ka mance sahabban Annabi daga Makka zuwa Madina, daga Madina zuwa Iraki, daga Iraki zuwa Basara, gaba ɗaya sun karwaɗe shi. Ka duba cikin Rihila na Khatibul Bagadadi da aka ji malamin hadisi ya ce bultu dama marrataini fi talabil hadisi, na yi fitsarin jini sau biyu a wajen neman ilimi. Wani ya ce wallahi na sha fitsari na sama da kwana 40 babu ruwan sha akan hanya. Waɗannan bayan Allah da haka fa suka yi, suka ɗauki wannan addini suka yi tafiya da shi kasara barran wa bahara baina haiwanin wajen ba inda ba su kai shi ba. Suka yi duk ƙoƙarin da za su yi. Bayan haka suka rubuta mana littattafai don mu zo mu karanta. Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ya masa rahama, yana wajen hankalinmu yana cewa ku dawo ku karanci littattafai na zamani, ku karanci waɗancan kuma ku karanci na zamanin ku, za ku samu haske a ciki. Shehu Ɗan Fodiyo muka zauna yanzu dai gashi an yi sallah ƙarama, ya kamata kafin baɗiwar haka a ce wane ya haddace hizu 10, wane ya sauke littafi guda, wane ya samu littafi kaza, wane ya samu kaza. Da haka za a yi ta yi, sai ku ga muna ta bubbugawa. Yanzu ga malamanmu suna ta tafiya, yanzu kaga Malam Aminu shekaru sun tafi, Malam Sunusi Magami shekaru sun tafi. Misali, in dai muka bari shekarun malamanmu na tafiya, mu kuma na bayan mun yi kwance, don Allah nan gaba zuwa za su ci wani abu. Muna nufin daga tafiyarsu shi kenan abin sai ya tsaya. Kada Allah ya sa wannan wuta ta mutu a hannu. Abinda Malam Bashiru na Malam Yahuza ke nake faɗa, yake cewa Allah ka sa wannan wuta kar ta mutu a hannu. Ba ni mace haka Malam Mahmud in zai addu'a yakan cewa Allah ka sa wannan garwashi da aka bar mana a hannu, to Allah ka sa ba a hannun mu zai mutu ba. Kaga wannan magana ce ta gaskiya. Ya kamata jama'a dukkan mu kowa ya zauna ya yi nazari, ka fidda lokuta na neman ilimi. Wallahi a kowane yini kar ka bari yinin kai tafi a banza, ko awa ɗaya ka bayar kowane yini, ko sati, karatun sati sati, yini na dare ko na rana ko na safe, na majalis da wanda za ka sa littafi kai kadai kana yi sannu sannu, yau da gobe kana rena ɗan abin da kake samu, sai kaga Allah ya albarkaci wannan abu da za ka samu. Amma muddin muka da muka yi kwance jama'a muna ta kallo, ai cewa ne nan kaza, ai wance wani wance can kaza, to wallahi lokaci zai kure. Kuma kar ka sake ka yi zuwan zomo duniya, a zo da gudu a koma da gudu. Idan kuma muka yi haka, to fa amsan da za mu ba Allah ba daɗi. Shi ko Allah subhanahu wataala ba fa da wasa yake. Babu wanda zaka cewa Allah a tausaya mu saboda kaza, a'a, ya ce ai na riga na gaya maka kafin ka zo duniya, na gaya maka. Dan haka wai dalibul abdu bil iqrar alladhi qad kana minhu awwalan hina ibtidi. Dan a neme ka kai bayanin alƙawuran da ka ɗauko ka zo da shi duniya. Manzanni sun zo sun tunatar da kai, manzo Allah ya ce maka akwai malamai za su tunatar da kai. A yau ilimi kana ɗakin ka in ka buɗe rediyo za ka ji, social media ko ina ilimi yayi yawa. To iri irin wannan duk da Malam Haruna Hizbur Rahim, Allah ya kara mai lafiya, a bayanin sa na rufe karatu yake cewa karatun ne ya zama abin da ya zama, an saki karatun an koma wani labarin daban, kuma gaskiya ne. To amma duk da haka jama'a, mu ɗauki littafi mu tafi makaranta, shine gaskiyar labari. Mu tafi mu je mu ma mu yi, ƴaƴanka su isko babansu yana zuwa makaranta, kana da damar da za ka tsaya ka yi musu nasiha.
Barka. Ni ba ta'aliki zan yi ba. Lokacin da malami na yake bayani ya kira sunana akan maganar gyaran constitution, cewa akwai hanyar da ake bi a gyara, kuma ni na sani ba don bai san hanyar ba. Na farko dai ya kamata mu sani wannan abu yana buƙatar matakai guda uku. Abu na farko shine ya zama akwai manufa cikinmu, kamar yadda bayanan malam na gabata. In ya zama cewa tun farko ma ba mu ko da manufa ta muna son mu gyara constitution, to tun an samu matsala. Abu na biyu, ya zama mun yi tsarin yadda za a gyarawa. Abu na uku shine aiwatarwa. Dalili ko shine gyaran wannan littafi yana hannun wakilanmu da sun ka shafi na farko 'yan majalisun jihohi, 'yan majalisun tarayya da kuma shugaban ƙasa. Duka waɗannan mutanen ba wanda zai zama wakilinmu sai da ni da ku mun jefa mai ƙuri'a cewa mun yadda ya je wakilce mu. Idan aka rasa wannan, ya zama cewa ba mu zaɓe shi ba, ma zai je wakilin mu balle ya zama ya ce ba zai mana aikin da muke so ba.
To, daga farko za a ce sai 'yan majalisun nan na tarayya sun jefa ƙuri'a, an samu kashi 2 bisa 3 duka sun aminta a canza I ya koma E ko A ya koma I cikin constitution. Duk girman littafin nan sai an samu waɗannan mutanen kashi 2 bisa 3. Sannan sai a aika majalisun jihohi, su kuma dukkan majalisun jihohi sai an samu, in ka hada su jihohin Najeriya, sai an samu kashi 2 su ma bisa 3, ta yadda daga kowace majalisa, misali jihar Zamfara, 'yan majalisun jihar Zamfara su ma an samu wannan adadi 2 bisa 3 sun ce sun aminta a canza wannan A ɗin. Sai aka samu irin jihar Zamfara har guda cikin 36 an samu 2 bisa 3 duk sun yadda a yi wannan. Kenan an samu 24 sun aminta a canza wannan A ɗin. Sai a tattara, sai a mayar ma majalisun tarayya cewa to an samu wannan amincewa, saboda haka sai su sake yin zama kan wannan, to sai a tura ma shugaban ƙasa domin ya sa hannu. Ni na samu wannan dama 2013, 2013 an yi wannan, an yi ƙoƙarin yin wannan gyara, kuma mun yi wannan aiki sosai lokacin Jonathan, sai da ya zama an kai littafin gaba ne, abin da ya rage kawai ya sa hannu. Amma shi Jonathan an samu matsala, yana da tashi buƙata guda wadda 'yan majalisu ba su aminta a samu ba, shine tenure, yana son a ƙara mai tenure, kuma aka kisa wannan. Saboda haka ya aje littafin na bisa tebiri ne har ya sauka. To kuma matsalar shine in wani shugaban ƙasa ya zo kuma sai an sake wannan process ɗin daga ƙasa. Ba wai kawai in ya isko wannan littafin ba shi ya aminta sai ya sa hannu, sai an dawo da process ɗin, an faro daga ƙasa zuwa sama. Abin da ya sa na yi waccan shinhiɗa shine matsalar mu shine yanzu ba mu mako da wannan manufa. Yau in ina da ya zama gwamnan jihar Zamfara, ko na son in zama wancan shugaban ƙasar da na ce sai ya sa hannu, ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya, ba ni da buƙatar ko a jihar Zamfara sai na sa daga cikin manuhohina shine ina son in inganta harkar shari'ar Musulunci don a zaɓe ni da Zamfara. Ko na sa ko ban sa ba, za ku zaɓe ni. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu duk waɗannan da mun ka zaɓa, babu wanda mun ka zaɓe shi don ya je muna wannan aiki. Balantana ko mu ce ya yi laihi ya je bai wannan aikin ba. Don haka yana daga cikin abu na farko cikin wannan gyaran shine zama mu Musulmi shirye muna da wannan manufan, muna son a canza wannan tsarin da ya ce ba jihar da watan ƙasar Najeriya ba ƙasar Musulunci ba ce, muna son ta koma ta Musulunci. To sai mun yi tsari tun farko, muna son a yi wannan aikin. Na biyu kuma, wakilan da za mu zaɓa mu canza daga yadda mai girma mai shari'a ya ce muna zaɓen wakilanmu ba don su yi mana shari'ar Musulunci kawai don abin da za su ba mu ba. To sai ya zama mun yi wannan. Sauran waɗancan da ake zuwa ana jayayya da su kuma su rinjaye mutanenmu, suna fa irin wannan tsarin ne, shi yasa suke zuwa su yi wannan aiki. Wakilansu in sun tura su kuma suna bin su, su tabbatar abin da sun ka tura su su yi, sun tai sun yi. Don haka nan yana da kyau mu kula da wannan, mu gyara. Na sani kamar da aka yi ta ambaton Yarima, Allah ya saka mai da alkhairi, lokaci ne wannan canjin da an ka samu an kai ga ɗan takara a jihar Zamfara ko na kansila ne, in zai rubuta manifest, wata manuhohi ne na takara, ko kansala yake nema, sai ya sa cewa da kuma bunƙasa ci gaban shari'ar Musulunci. Shi ya san tun farko ma bai rubuta wannan ba, jihar Zamfara bai da ƙuri'a. Amma yanzu yau jihar Zamfara ko gwamna ka takarar gwamna ba sai ya sa wannan ba, kuma za a zaɓe shi. Haka nan ma an kai, ko ni da nake magana na yanzu na takara wannan tenure da ta wuce, amma duk poster ta da waɗanda ke bugu man da waɗanda nake buga ma kaina ban sa ba, saboda ba ma buƙata sai ka sa shi. Ko ka sa ko baka sa ba, mu Musulmin ba abin da yake cikin mu kenan ba. Amfani wannan shine don mu kula da wannan, kuma wannan gyara da ake so a ya zama cewa mu mun sa a cikin zukatanmu da gaske muke, shi muke so. Abu ne mai sauƙi tunda dai mu muke zaɓen wakilan nan, kuma gwamnatin duk da muke so ita take kaiwa. Mun sha ganin gwamnati tana sama ba a kayar da ita. Wannan karon ma haka mun kai ko gwamnati na sama mun ka canza wata saboda ita muke so. Ashe kenan laifinmu ne rashin gyara wannan section ɗin. Laifin watan ƙoƙarinmu ne in an gyara wannan ta hanyar mi, ta hanyar aikin da za mu yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da Honorable ya faɗi su ne suke rubuce cikin constitution, hanyoyin da ya kamata a bi wurin gyara. Amma yana da kyau mu fahimta, mu Musulmi, akwai ayyukan da dole sai mun yi su kafin ba a kai ga waɗancan matakai. Akwai ayyuka biyu manya-manya da suke gabanmu. Aiki na farko shine dole sai mu Musulmi mun ci gaba da wayar mu da junanmu da kai, mu ma gane wannan matsala, mu gane akwai, saboda da yawan mu Musulmi ba mu ma ɗauki akwai wata matsala, kuma ba mu ɗauki wai dole ne a zauna ƙarƙashin shari'a Musulunci. To kaga kenan wannan aiki na farko shine Musulmi kashi 51 cikin 100 na jama'ar Najeriya an ce Musulmi ne. To waɗannan kashi 51 cikin 100 suna da buƙatar ya zama dukkansu manufarsu shine su rayu ƙarƙashin shari'a Musulunci. To aiki na biyu shine abin da ya shafi kashi 49 cikin 100 na kafiran Najeriya. Su ma ba za mu iya mai da Najeriya, ba za mu iya gyara constitution a ce Najeriya ƙasar Musulunci ce ba, sai fa ya zama cewa yawan kafiran Najeriya ba su kai yanzu da su. Yanzu muna da kashi 49 cikin 100 na mutanen Najeriya dukkan su ba Musulmi ne. To bai ba su bari yau aka zo aka ce wai a gyara a mai da Najeriya ƙasar Musulunci, ba za su yarda ba. To ya za mu yi mu rage yawan su? Ba ka ga ba hanyar yan Boko Haram za mu yi ba, cewa za mu yi mai ta kashe su. Me ya kamata mu yi, jama'a? Mu musulantar da su, da'awa. To don Allah, aikin nan na da'awa bai ya fi ƙarfin mu ne? To don haka ya kamata mu gane cewa muna da aikin mu shigar da Musulunci a dukkan ɓangarorin inda ba bai kai ba, saboda a wayi gari Najeriya alal akalla ya zama cewa muna da kashi 80 cikin 100 Musulmi. To kaga in muka kai haka, alal akalla za mu iya cewa to yanzu bari mu bi waɗanda hanyoyin da gyara. To kaga kenan yanzu aikin da'awa ne duk akan mu guda biyu: aikin da'awa na wayar da kan Musulmi su gane me an rubuta cikin constitution kuma yana buƙata a gyara. Aiki na biyu shine musulunta, ƙoƙarin aikin musuluntarwa ta yadda zai zama cewa mu wayi gari mu Musulmi muna da rinjayen yawan da dole a ban mu yi da muka so. To wannan ayyuka su ne suka hau kafin mu kai ga abin da wani rabu da yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam Aminu Aliyu, Allah ya saka mana alkhairi. Wato Malam Aminu da kyakkyawan niyya, kuma ayyukan malami suka suwa shaida gare shi su da ke faɗi. Na san Malam Aminu tsawon lokaci. Sannan wanda ya san Malami da irin 82 zuwa 87, Malam Aminu kyakkyawan niyyar su, babu wata wahala wanda bai sha ba don ɗaukakan Musulunci. Sannan kuma dukkan mabiyancin wanda ya rayu a wancan lokaci, inda ya ga yadda Musulmi suke a wannan lokaci, wanga hijabi da muka gani a wannan lokaci, ba makarantar boko da mace ya mace ta sa hijabi wannan lokaci 87. Amma gwagwarmayar su Malam Aminu da gwargwar mu muna almajirai muna biye, Allah ya ba da nasara. Kuma abin ban mamaki, daga gwamnan Lagos ya fara ba da umarnin cewa duk makarantun da suke duk ɗiyan Musulmi da Lagos ya ba su damar sa hijabi. Sannan Najeriya gaba ɗaya ta arewa ko gaba ɗaya aka wasu. To alhamdulillah, irin yanzu wannan kaga wani yana ganin mata da hijabi bai san ma mene ne asalin shi ba, bai san jidalin da aka yi ba. Saboda haka Malam Aminu, Allah saka mashi alkhairi. Duk wanda ya san shi, wallahi da awar shi alal hakika ga abin da awar shi bayyana shi. Sannan haka ake son malami, kowa ya san shi bisa ga aƙida ta gaskiya. Ayyukan malami, sannan da duk abin da aka shan wahala da wahala don addinin Musulunci, malami da nuna. Saboda haka Allah ya saka mashi alkhairi. Duk abin da kuka jira da'awa kan Musulunci, Musulunci, to mu karɓi wannan da'awa, mu taimaka Allah ya tabbatar da wannan shari'a Musulunci gaba ɗayan Najeriya. Allah ya ba mu damar kuma kulawa. Allah ya taimaka mana baki da. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sheikh Malam Aminu, magana da ya yi haka take. Ya san ni, na san shi. Ya san ni, na san shi. To magana da ya yi.
Haka take, don mutum ne mai shan gwagwarmaya. Mu ma mun sha gwagwarmaya tare da shi. Da yake ita malanta daban ce, don ni ba malami ba ne, ba almajiri ba ne, ba mai tambaya ba ne, ba sarake ne, amma kuma yana tare da malaman kullum gindinsu, yana ji abin da suka faɗa. To saboda hakan ga kuma malam, ina jinjina maka game da wannan abu da an ka buɗe wanga wuri. To kuma dama na san wanga gonar gada an kai aikin ga, in Allah ya so sai haka ya faru gare ta, don mai ita baban su Malam Alhaji, kakansu Inusa ai. Eh, kakansu Alhaji Inusa, Malam Hamza, in ya isko mu nan cikin Janyo, ko su ma ya gani gare ka yanzu kana shan sanda. To nan kuma gona ta ce, kana ɗiya ne sun ka gada, kana kuma su ɗiyansu kuma sun ka gada. Alhaji Zubairu da ya Allah ka ya karɓe shi, sai da ya maɗanai mace da namiji, kuma ga su da yawa, kowa sai da aka ba shi cikin gonar ga. To na san irin huɗubar suka kurma ba yi mamaki ba, don da ma yan abin gan bakin kasuwa ne, lungun malamai, dama lungun malamai ne. To ban yi mamakin cewa gonar gaba inda za ta ma zama masallacin Juma'a ne an kai, yana cewa iyaka nan zai yi.
Allah gaskiya ne. Yana asibiti, wasiyan da ya bari da muka zo muka ce masa an fara gini, ya ce alhamdulillah, hankali na ya kwanta. Wallahi haka ya ce.
Haka zai ce. To kakan nan nashi ko su ma alko gare mu da muna zazzanne yanzu kana shan sanda, don zai zo da marfa ta da doguwar sanda ta yi.
Shi Alhaji Musa gado ne.
Alhaji Musa. Saboda hakan ga malam, godiya muka yi, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri, Allah ya saka maka da alheri. Kuma Malam Aminu kuma shi ma Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Don ba ni mancewa lokacin muna kamfe, ni na zo na isko shi lokacin jikin bai zama hakan gaba. Na ce malam, tawa gudunmuwa, ni addiroba, ni adda mota, ni adda mai, duk inda za a zuwa cikin Gusau Local Government tare za mu tafiya. Saboda haka ga ya ce to tun da an yi haka malam, ni ka ɗauka iyali ba ni yawan burki ko ina, sai duk gidan uban ƙasar da mun ka je, sai bakin gidan uban ƙasa su hita, su su yi kamfe wajen mata, shi ko ya kamfe wajen mata. Mun ka ta rijiya, mun ka ta wanke, mun ka ta Magami, Madawo na Karuwan Bore, kana da ƙarshe mun ka dawo gida. Mun ka ta bibiyar uwayen ƙasa, Sabon Gari na Tudun Wada ne, ma Dawaki ne, Mayana ne, duk gasu nan, Galadima ne, aka zo aka gama. Kuma Allah ya sa ya ba da nasara, kamfe ɗin nan ya zama ciyaman na local government.
A wannan kamfe.
A wannan kamfe ɗin da aka kana da an kai wannan kamfe na local government, duk dai ba mu ji gajiya ba, mun ka ce to za mu yi walima ta malam ya zama ciyaman na local government. Mun ka kuma yi waliman nan, alhamdulillahi, komi ya yi daidai, malam ya zama shugaban karamar hukuma ta Gusau Local Government. Saboda haka assalamu alaikum, muna godiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da muka ganin suna iya lalacewa suna wurin ga kulle yawan tun da Allah ya kawo wurin ga yanzu ba mu da yaro guda wanda muka tunanin lalaci zuwa gare shi. Don haka wannan wuri sai godiya, muna godiya mu mutanen Sabon Garin Janyo da Janyo gaba ɗanta da Gusau da Najeriya ma baki dai gaba ɗanta, alhamdulillah. Don haka muna godiya don albarkacin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ya rabbul alamin.
Jama'a, assalamu alaikum. A madadin wannan maraice mai albarka, halartar mu wannan cibiya mai albarka da wani ɗan uwan masoyin aminin malamin jagoran don gabatar da Inda yake alkhairi ko da ko da hawa suna wani muna godiya da gaskiya. Allah ya saka. Malamai sun yi jawabai akan imani da takawa da karatu da aiki. Hakikatul amr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba fara saukan mai da kowace aya ba sai shi ma ya karatu. Da karatu ne Allah ta'ala ya yi Annabi Adamu akan mala'iku. Haka ba wanda ya karatu. Ta'arifu ne kawai an ta'abu. Ku yi ƙoƙarin ku sani kafin ku bauta. In ba ku sani ba a za ka bauta. Wajibi ne a yi karatu, a yi karatu ƙwarai domin ta gyara. Shi ne fitila da zai haska maka inda za ka bi don ka tsira. Shi ne a gishiri na zaman duniya da za ka ɗanɗana ka ji ɗaci ko wani ko ya ko wani abu. To dole a tashi tsaye a yi karatu. Kuma mana ya magana wahalhalu da wani baya suka sha wurin karatu. Duk wani wahalar da su malam ruwa sun sha ɗaya ba ƙarama shi. Ka taso daga Kebbi zuwa Kano ƙasa wurin karatu aiki ne, sai kama malami noman shekara guda ba ka Ƙur'ani ka rubuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magana cikin suratul Asr, ya ce kowa na cikin halaka sai mutum huɗu. Allah ya rantse da zamani ba da ya rantsuwa da lokacin sallar asar, ya ce sai wanda sun kai imani, sun kai aiki na gari, suka yi wasiya da gaskiya, kuma suka yi wasiya da maganar shari'ar musulunci. Wajibin mu ne mu tashi mu yi tsaye, mu faɗakar da kanmu, mu faɗakar da junanmu dangane da shari'a. Tabbas hakika duk wanda ya te gaban Allah kiyama ba ƙarƙashin shari'ar musulunci ba, sai tare da ɗan sanda zai fara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas hakika in kana inda ba a biya Allah, Allah ya ce ka bar wurin. In kuma ka tsaya da wurin ne ka yi. Addinin musulunci ba addini na raganci ko na ragaye ba, addini ne na aiki, a jajirce, a yi aiki tukuru don a cece shi, a yi mai saiti, a aza shi ga hanya. To ba ce sai wani ba ne, kowa an dora mai wannan aiki. Da Allah ya ce sai wanda suka yi imani sun kai aiki na gari. In ka tai ministry an ka buɗe Ƙur'ani da hadisi an kai ma aiki, ba aikin gari ba ne?
Aikin gari.
In ka tai kotu an ka buɗe Ƙur'ani da hadisi an kai ma aiki na gari, ba aikin gari ba ne? In ka tai asibiti an ka buɗe Ƙur'ani da hadisi an kai ma aiki, ba aikin gari ba ne? Dan haka udkhulu fi silmi kafa, in za ku shiga musulunci ku shiga gaba ɗaya, bai da gehe. Addinin musulunci gaba ɗaya rayuwa tun da aka yi ɗan adam, sanda an ka kallafa mashi ya addini, to daga nan an kallafa mashi komai. Ba ka da hujjar ka cewa aikin malamai ne ko aikin sarakuna ne ko aikin yan majalisa ne ko aikin suwa ne. Kai wa mi kaka fatar Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu cikakken dama ta walkawa mu gano abin da ya kamata mu yi kuma mu yi. Malamanmu da suke sauran rayuwa, Allah ƙara musu basira da hazaka, kuma ƙara musu hankuri. Mu kuma Allah ba mu damar tsayawa mu yi karatu. Kuma Allah, in za ka ba mu karatu, ka ba mu na tsoronka wanda za mu bauta maka shi kamar yadda ka ce. Assalamu alaikum warahmatullahi. Madadin makarantar Malam Yahuza da ɗalibai da malamai na wannan cibiya, muna ma kowa fata alkhairi da barka da sallah. Allah ka bai barinmu, Allah ya mana muwafaka da shi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Gabatar to bana kuma ga na Malam Sani Ancau, ɗaya daga cikin ɗaliban malam. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Za a bayar, kowa sai haƙuri da abin da ya samu, ko kaɗan kaɗan ne. Wannan shine tsarabar mu a wannan shekara. Allah ya mai da kowa gidan shi.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله العلي الكريم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Allah ka biya bukatu. Allah ya tattaunawa da aka yi, Allah sa musu albarka. Wannan majalisi na ma Allah sa musu albarka. Kuma da malamai suka roƙi, Allah sa musu albarka. Allah kawo mana taimako da nasara. Allah ba mu walwala da jin daɗi. Allah kawo mu zama lafiya. Wannan cibiya Allah ƙara mata bunƙasa. Allah biya buƙatar mu. Albarkacin Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك والسلام على المرسلين والحمد لله.